Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanin da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren Wakilci. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Kuma bisa yadda muka saba a cikin shirin, muna gayyatar masu madafin iko, walau ɗan majalisar dattawa ko 'yan majalisun wakilai ko na ƙananan hukumomi ko kuma na jihohi, domin tattauna batutuwan da suka shafi zauren majalisar, inda wani lokacin kuma mukan gayyatar masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum ko kuma harkokin siyasa a Najeriya domin mu tattauna da su kan wani maudu'i da muka zakulo muku. To, a daidai wannan lokaci muna tare da baƙonmu na wannan mako, wato Babawo Kano, wanda ya saba shigowa cikin wannan zaure tare da fashin baki kan wani maudu'i da muka zakulo muku. A yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai za mu tattauna da Babawo ne kan wani maudu'i da yanzu haka ake cece kuce a kansa, shine ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da aka ga majalisar wakilai da majalisar dattawa sun amince da shi, har ma an tura wa fadar shugaban ƙasa domin ta sanya hannu. Abin da ake jira fadar shugaban ƙasa ta sanya hannu kan wannan ƙuduri shine a zagaya jihohin Najeriya 36 da muke da su domin 'yan majalisun jihohi su ma su jefa tasu ƙuri'a ta 3 bisa 1 ko kuma 3 bisa 2. Idan aka samu 2 bisa 3 na 'yan majalisu a jihohi 36 suka amince da wannan ƙuduri, to za a dawo da shi ga shugaban ƙasa domin ya rantaba masa hannu ya zama doka a Najeriya. To, masu kallo da sauraron mu, akan wannan maudu'i ne za mu tattauna a cikin shirin, sai dai za mu bayyana cewa menene alfanun ƙirƙirar 'yan sandan jihohi, kuma wace illa ce ƙirƙirar 'yan sandan jihohi za su iya haifarwa, tunda a tarihi an bayyana cewa an taɓa yin wato su waɗannan 'yan sandan jihohi kuma an ga irin tasiri da kuma akasin haka da suka haifar a Najeriya. To, masu kallo da sauraron mu, duka suna ɗaya daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Zauren Wakilci na wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To, masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. Babawo, muna ma barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka mu da safiya, ko kuma in ce barka mu da azahar yayi ai.
Dare ko
dare yamma. To.
To, a Babawo, ka ji maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri da yardar Allah shine wato an ƙirƙiri ƙudurin 'yan sandan kafa 'yan sandan jihohi da aka daɗe ana ta tababa a kansa. To, a daidai wannan ƙadami majalisar dattawa da majalisar wakilai sun amince da wannan ƙuduri. Yanzu abin da ya rage a tura shi zuwa jihohi 36 na ƙasar nan domin a samu wato 2 bisa 3 na cikin 'yan majalisu da suka amince da wannan ƙuduri. Idan aka samu biyu sun amince a cikin ukun nan, to za a tabbatar da shi ya zama doka. Idan kuma aka samu akasin haka, za a dawo da shi a ƙara nazartarsa, a kuma wato a bibiyi wasu abubuwa da za a iya cirewa idan ya zama wajibi dole sai an ƙirƙira ɗin. Shin a matsayinku na 'yan siyasa masu fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum da harkokin siyasa a Najeriya, kuma da kuke bibiyar al'amuran da ya shafi majalisar ta dattawa da majalisar wakilai da sauran majalisu na jihohi da na ƙananan hukumomi a Najeriya baki ɗaya, ya kuka kalli tasirin wannan amincewa da majalisa ta yi na ƙirƙirar 'yan sandan jihohi a daidai wannan lokaci?
To, abu ne wanda za mu ce demokradiyya dama ita take kawo irin wannan tsari. In ka duba tarihin ita, zan ce ma ɗan sandan jiha wanda yana ƙarƙashin babban mai iko a wannan jihan, kaman in a ce a jiha na Kano muna da 'Yan sanda wanda su zaman ƙarƙashin gwamna suke. Ko directive su aka samu daga IG, su sai abin da gwamna ya ce musu. In ka diba America, tana da sheriff, tana da sauran abubuwa da yawa wanda ba akwai National Guard, wanda ba sauran ba 'yan sanda ba ne na ƙasan America gaba ɗaya. Kowane gwamna a kowane jiha yana da masu bashi tsaro wanda ya amince da su.
'Yan sandansa.
'Yan sandansa. To a nan Najeriya sai muka kwaikwaye abin da America take yi. Ba za mu ce wannan abin na da kyau ba, kuma ba za mu ce bai da kyau ba, amma a cikin 100 kyansa bai wuce percentage 5 ba, especially a wannan lokacin da mutane kuma gwamnati ba ta ɗauki welfare ba ta karkatar da hankalinta akan ɓangaren tsaro fully ba, tunda an zo gaba ne na siyasa. Kuma mu in ce a Najeriya yanzu babu wani local government wanda yake da zaman lafiya, sai dai kawai wanda za a ce wanda za a yi wata 2, 3, 4 ba a samu wani hatsaniya ba. Especially a arewa akwai irin wayannan abubuwa. To ita harkan state security, state policing da ake magana a kai abu ne mai kyau, amma ba a Najeriya ba.
Amma me yasa ya zama mara kyau a Najeriya?
Alhamdulillah, yanzu ko ba mu 'yan siyasa ba, 'yan ƙasa in ka fitar da su suka ce su dangwala ƙuri'a a kan amincewa da wannan tsari na dokan da 'yan majalisun jiha tarayya suke ƙoƙari ko sun gabatar sun kai ma shugaban ƙasa ya sa musu hannu, za a ce ba shine priority ba. In a ce gari na da zaman lafiya, Najeriya mun yi balaga da siyasan da muke yi. To an aka samu state policing ko state police, abu ne mai kyau, saboda duk wanda kaga ya yaƙe ka sai da na kusa da kai. To in aka ce akwai state police, duk wanda aka ɗauka ko a mazaɓinsu ne, wa'innan 'yan garin ne, sun san ɓarawan garin, sun san mai ɓarnan garin. Amma yanzu fa su gwamnatin nan ba wai sun yi shi don a samar da tsaro ba ne, sun yi shi ne don su ci zaɓe. Saboda sai in kwamishina, in shugaban ƙasa na so ya adalci, in kwamishina bai so, to fa ko ka ba da doka a can iyakanta kan gwamna, kuma gwamna zai iya zuwa ya canza ta. Amma aka ce ma akwai centralized hukunci, akwai doka na guda ɗaya, kamar IG zai ba da directive ya ce yanda yanzu kafin a kai kan police, state police, muna da IG ɗaya ne. In ya ce duka kwamishinoni su zo Abuja, sai sun zo. In ya ce duk wanda ake so a kama a jiha ku gaza, duka kwamishinonin su tafi wurin, duk za su tafi. To amma in aka ce ma akwai state police, sai abin da gwamna ya ce. Akwai lokacin da gwamnan Zamfara yake magana, yake cewa har da Malam Nasiru El-Rufai lokacin yana gwamna, yake cewa shi bukatan shi da kwamishina ba wai ya ba shi doka ba ne, saboda ko ya ba shi ba zai bi ba, sai dai ya yi lobbying, ya ce dan Allah a cikin ma lobbying din sai ka ba da ihsan, sai ka dan taimaka mai da wani abu don ya biya ma bukatunka. To amma yanzu aka samu gwamna da kwamishinan shi, kuma an tabbatar da cewa yanda IG shi zai zaɓi shugaban ƙasa, shi zai zaɓi IG, haka fa wannan gwamnan fa shi ne fa zai zaɓi kwamishinan nan na police na wannan state ɗin, saboda za su yi aiki hannu da hannu ke. Har kusan ma wannan kwamishinan zai fi deputy gwamna, saboda shi yana relating ne direct da gwamna. In gwamna bai nan ne zai yi magana da mataimakin gwamna. To kaga in yau gwamna ya ga lalle ba zai ci ba, me zai yi? Ya ce ma kwamishinan nan je a hargitsa taron nan don ba za su bani ƙuri'a ba, ko kuma sama kwamishina na INEC na wannan jihar bindiga a wuya, yanda aka ce na Rochas Okorocha ya taɓa yi, da zai yadda ya sauka gwamnan zai nema sanata gwamnan, an ce yanda aka ce wuka bindiga aka sama kwamishinan, sai dai a nasu Rochas ya ci zaɓe. To ba mu kai haka ba ma kenan. Aka ce an samu kwamishina wanda bai da dangantaka da federal, bai da dangantaka da IG, bai da dangantaka da president, bai da dangantaka da sakataren gwamnati, sai abin da fa sakataren jihar nan, gwamnan jihar nan ya faɗa sannan ya bi. To ina muka samu kanmu? Mu a misali mu opposition ba mu da ta cewa mu.
To.
Amma Babawo, ba kwa ganin cewa saboda ko 'yan jam'iyyun adawa ne shi yasa ba kwa kallon wannan abin da manufa mai kyau? Saboda manufar da aka faɗa domin ƙirƙirar 'yan sandan jihohi shine zai baiwa gwamnoni damar daƙile matsalolin da suke addabar jihohinsu, kasancewa duk wanda za a ɗauka 'yan jihar ne, kuma 'yan jihar sun san dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa a jihar su, walau ma wani yayan wani ne, wani ƙanin wani ne. To idan aka ce yayanka ko kuma ƙaninka yana ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka a 'yan sandan jihohi ɗin nan, zai iya shawo kanka ka bar wannan aikin. Idan baka bari ba, maybe ya san yadda zai, ko shi ba zai je ba, a samu a kamo irin waɗannan mutanen. Ba ka ganin kamata ya ku ɗauki wannan al'amari da manufa mai kyau kamar yadda aka bayyana ɗin, kuma zai iya kawowa ƙarshen matsalar tsaron?
Mu ba wai ba mu yarda da shi ba ne, kuma ba wai ba ma so ba ne. Amma bari ma in yi mana general tambaya da masu kallo da ni da kai da duk wanda yake jin wannan murya. Shin an gama faɗan cikin gida ne da za a je waje? 'Yan sandan da suke yanzu currently da suke ƙarƙashin federal government, an gama kulawa da su?
Kamar yaya?
Akwai wanda har yanzu ba su karɓi pension ɗinsu ba. Ina da abokin babana, kusan 3 star ne na police. Har yanzu sunan shi Malam Adamu, har yanzu bai san ma inda yake ba. 'Yan sandan da in sun yi ritaya za ka gansu a tumasance, mutanen da ba a kulawa da su. Za ka taho za ka ga police na yawo da AK-47 a ƙasa. Ana ruwa, police ruwa na dukan shi. Ina suka ba su welfare ma har da za a additional responsibility? Because wannan za mu iya ce mai so-called state police na additional responsibility, wani ƙarin ma jaɓa ma federal government nauyi ne na a ƙara ciwo bashi. Wanda suke ƙarƙashin federal government ba a biya su ba, kuma an ɗebo wa'yansu ana so a ce kuma state government ta biya. Wani yanzu kamar Kaduna, kasuwa nawa suke da da suke samun jari? Kano, Jigawa, Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto, wani ta hanya wani hanyoyi suke samun resources?
Amma baka ganin irin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take maka wasu jihohin nan ya kai a ce sun iya kula da waɗannan 'yan sandan jihohi da za a ɗauka?
Alhamdulillah, ka ce Ya ce a kai a ce to bai kai su a tunaninsu, bai kai a ce sun tallafa ma kwamishina ba, bai kai ba. Inda ya kai, ya za a ce ni kake aiki da ni, wanda ke biyan ka yana sama, amma kai kake kula da ni, sai in wancan ne zai maka isani, sannan ma ai ka fi kula da ni a wanda yake ma yake baka salary. Sai ni in fara kyautata maka, wanda ko an so a cire ka jikina ka ce ba za ka yadda ba. Amma yawancin shugabannin polisawan da suke aiki da 'yan siyasa ba moran mutanen nan suke ba, ba jin daɗin su suke ba. Yanzu kuma za a ɗauke su a kai su jiha, a creating wani nauyi da shi shugaban ƙasa a ce babu kuɗin da za a ƙara biyan mutane salary nan, wani tashin hankali ya kama mutane.
Amma Babawo, ba wai na gwamnatin tarayya za a ɗauke a mai da su jihohi ba.
Na gane, ɗaukan wa'insu za a yi a jiha. To na gwamnatin tarayya ma ba a gama kulawa da su ba.
To wannan ba abin da ya shafi gwamnatin tarayya ba ne, su kuma wancan gwamnatocin jihohi ne.
To, uba bai da kuɗi, ina kuma uwa? Ai gwamnan uwa ne akan shugaban ƙasa. Misali ba, tunda primary responsibility na gwamnati shine ta providing maka security, ta protecting, ta kare maka dukiyanka da rayukanka. Sai ta yi failing. A 'yan sandan da muke da su kwata-kwata ba su wuce 300,000 ba. Sai kuma yanzu muna fama da insecurity a ƙasar nan, wanda ake turawa ƙasashe ƙasashe su je su ƙara ilimi akan yaƙin insecurity. Internal security ɗinmu ba su iya maganin shi ba. Me yasa ba su iya maganin ba? Saboda ba a kulawa da su, ba salary mai kyau, ba ɗiban 'ya'yansu a kai makaranta mai kyau, ba kulawa da tafiyansu zuwa wajen aiki. Ka je America ga gani. Yau akwai wani level da zaka kai na mukamin police, wannan in ka sayi abu a kuɗin Najeriya, in ya wuce 100,000 ne a kowane abin nan supermarket, sannan ka biya above. In dai ka sa uniform na kare ƙasan America, akwai level ɗin da zaka kai ba za ka rinka biyan sayayyan da za ka yi a kasuwa ba, in dai bai wuce misalin kamar $100 ba.
To sai kuma mu a Najeriya ba mu gyara lafiyan kyautata mu'amalan mu da wa'innan mutanen ba, kuma muna so mu ƙara. Kamar fa misali, ka loda ma mota kaya ne, sai taya ya fashe, kuma ka ƙara loda kaya. In ƙara ma misali, raƙumi in ya tashi da kaya yana tafiya, an ka ƙara mai wani zubar da wannan zai. To abin da za a yi kenan a gwamnatin Najeriya.
To Babawo, mun ji ka faɗi illoli da matsalolin da ƙirƙirar 'yan sandan jihohi ka iya haifarwa. A bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu je mu kalli idan a ce za a yi abin da ya kamata na ƙirƙirar 'yan sandan jihohin nan kuma a aiwatar da shi kuma a ba su abubuwan da suke buƙata, wane irin tasiri zai yi wajen sauya wato ci gaban arewacin Najeriya, musamman ma magance matsalar tsaro. To yanzu kuma za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, teburin uwar gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin zauren wakilci ne ke zuwa muku daga nan sashin shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu ɗora a cikin shirin. Babawo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkamu da dawowa.
Na'am. To Babawo, mun ji irin fashin bakin da ka yi a tattaunawar mu ta farko na cewa ga illar da wannan ƙirƙirar 'yan sandan jihohin zai haifar, ga kuma irin wato abubuwan da suke faruwa da 'yan sandan gwamnatin tarayya, balantana ma a ƙirƙiri waɗannan 'yan sandan jihohi. To mu kalli tasirin 'yan sandan jihohi idan a ce za a aiwatar da abubuwan da suka dace, wane irin ci gaba za su samar, musamman ma wajen magance matsalar tsaro?
To alhamdulillah, dama mu Najeriya kanmu da yarda da cewa mu kullum gwamnati ta kawo abu sai dai mu ƙoƙarin amfani da yawon mu lalata. To ka kawo solution. Shi wannan ɗan 'yan sandan jihohi da ake so a ƙirƙira abu ne mai kyau. A baya magana na ce ma abu ne mai kyau kuma mara kyau. Bai da ma 50%. Amma a yanzu inda a ce gwamnati tana yin abin da ya kamata. Na farko, samar da 'yan sandan jihohin nan, especially mu arewa da cutar insecurity ke damun mu, zai taimaka mana wajen in aka cire mutane akan hanya, aka ba su amanna gari, to za su ga lalle fa mahimmancin garin nan a kansu. Saboda Bahaushe ya ce in kana tsoron ɓarawo, ba shi ajiyan kayanka. In muna tsoron cewa rashin tsaro na damun mu, mu ba wanda muke zargin suna da matsalan tsaro din.
A ɗauke su
A ɗauke su aiki, ku kare ƙasa wannan garin, a nuna masu martaban riƙe ƙasa, martaban jin daɗin ka ne a rayuwa, kana garinka, kana kuma kare al'umman garinka. Na farko za ka ji daɗi duk wanda kake ganin wanda kake ma aikin nan suna gani. Na biyu kuma an ɗauke maka talaucin gida, za a biya ka salari mai amfani. Kuma yau tunda za ka bar mutane, za ka hana idonka bacci ne, wasu za su yi bacci, ya zama to iyalinka an ba su proper care, an kula maka da su yanda ko kai ba za ka iya haka ba. To duk wanda ya fito ya ce zai yi barna, sai inda jininka ya ƙare. To na farko amfanin shi ɗaya kenan, za a ƙara ma mutane ƙaifi, me zan nufi ne?
Ƙaimi.
Za a ƙara masu ƙaimin son garinsu, kuma za su ba jiha tsaro, kuma ba za su yadda dan saboda ɗaya, biyu, uku, huɗu yan uwansu suna da dukiya a garin, Ko da su ba a ba su ba, ba su samu kansu a cikin 'yan sandan jiha ba, ba su yadda wani ya zo ya masu barna da dukiyan 'yan uwansu ba. Na farko ke. Don haka kuma na uku, ita gwamnati kiran da ta yi wannan na cewa a yi 'yan sandan jihohin nan abu ne mai kyau. Ita karan kanta za ta samu relief cewa ai garin ma na ba ɗan garin ku amana ne. In bai yi mai kyau ba, ku ne baki goya mai baya ko ba ku kawo min wanda nake so ba. Amma a yanzu fa, duk bayanin nan ma bai wuce 0.1% ba. A yanzu fa ba wannan matsalar ne a gare mu ba. A ɗiba mutanen nan a kula da su, a kula da iyalinsu. Ya fi a ta kurara cewa za a ɗauki mutane a zo a sa ka a cikin 'yan sandan jihohi, ƙarshe an ɗauki mara gurbi ne. Saboda kai har yanzu mu a arewa ba mu san waye waye ba. Ba mu gama da yaƙin Boko Haram ba, kidnapping ya zo, da banditry suka zo, gashi yanzu Lakurawa suna so su yi match da su da kidnapper. To ta ina a wannan karnin za ka iya tantance wanda za ka ɗauka a kan shi ɗan sandan jiha ne?
To, Babawo, mu kalli wani abu kamar yadda aka bayyana cewa idan aka ƙirƙiri 'yan sandan jihohin nan, za a sa sharaɗai da dokoki tsaurara wajen wato kula da martabar al'ummar Najeriya da kuma kare a wato a kundin tsarin mulki na ƙasa na cewa ba cin zarafin bil'adama a ayyukansu. Na farko kenan. Sannan na biyu, 'yan sandan jihohin nan akwai dokar da ake bayyana cewa za a sanar da su ina ne wajen da suke da iyakarsu, ina ne iyakarsu. A misali, idan kaza ya wuce kaza, to 'yan sandan gwamnatin tarayya ne za su kula da shi. Idan kaza zuwa kaza ne, 'yan sandan jihohi su suke da hurumi da shi. Wato za a nuna musu huruminsu a matsayinsu na 'yan sandan jihohi, kuma ba za su tsallaka wannan hurumin ba. Idan suka tsallaka wannan hurumin, akwai dokar da za ta yi aiki a kansu. Kana ganin irin waɗannan dokokin da aka ƙirƙira, ba ka ganin cewa za su taimaka wajen seta al'amuran da suka dace wajen tafikar da ita a wannan hukuma ta 'yan sandan jihohi?
Watan Najeriya ba wanda ya fi mu iya establishment body mai ko institution. Zan iya ce ma kusan ko America ba ta fi mu iya wannan tsarin ba. Amma implementation ke wahala. Wannan maganan da kai kusan guda ɗaya zuwa biyu, bari in baka example a kansu. Dikko Radda ai yana da 'yan sandan shi, ko in ce 'yan ƙato da goron shi. Ko in ce gaba ɗaya North East, North West suna da kusan mahanga iri da ina jin Kaduna ne kawai bata da shi. Kano ma na ga sun yi nasu just a recent da na ga Abba ya yi launching ɗin irin wa'innan 'yan sandan. To, abin da nake so mu fahimta, niyyan a baki tana da kyau, amma a zuciya mummuna ne.
To amma ta yaya aka yi ka shiga zuciyar ka gano cewa mummuna ce?
Wallahi talaka ba su yarda da Najeriya ba, ba su yarda da shugabanninmu ba kwata-kwata. Babu wani mu'amala da zai sa wani kansila ya mun wani magana in yarda da shi. Babu ita.
To menene dalili?
Saboda babu yarda. Da more na losing trust in you, duk abin da ka gaya min zai zo ne ya wuce. Shi yasa muke ta gaya masu, suna ganin kamar cewa mu muna kin, ko lokacin muna APC suna kallon kamar mu muna kin gwamnatin ne. Har muka fita muka, saboda ka yi earning trusting ɗin mabiyinka, ka samu yarjewa mabiyanka ya fi ka nuna mai kuɗi. Saboda yanzu duk wannan abubuwan da za su faɗa ba za mu taɓa yadda ba. Ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ta hal ila yau matanadi, ƙarya suke yi. Ga na ma misali da na Dikko Radda. In kana sauraron gidan rediyon da ake cewa Human Radio, kullum in ka ji an kawo irin matsalolinsu ne, in suka kama ba sa bincike, sai dai su kashe. Na farko ke. Na biyu, in a cycle Nigeria, akwai police, akwai DSS, akwai soja, duk paramilitary nan suna nan, sai ka rasa waye ke aikin wani. ICPC, PA, EFCC duka suna aikin juna.
Kowa yana shiga
Kowa na shiga hurumin kowa. Sai in kana da lauya ne an aka je kotu, sannan shi wanda killa ya arresting ɗinka fa, dan su a dokansu EFCC da ICPC kar su yi arresting sai sun kama. FBI na America, case ɗinsu da R. Kelly fa shekara 20 suka yi suna bin shi.
Investing time, investing kuɗi, investing resources, investing everything akan mutum ɗaya 20 years. Amma a Najeriya ne za a ga mutum ya yi arresting ɗinka before investigation, kafin ma investigating ɗinka.
Sai an kama ka.
Sai an kama ka sannan a je ana bincike. A Najeriya ne za ka yi faɗa da matanka ka ga DSS ya zo ya kama ka. A Najeriya ne za ka yi faɗa da kai da matanka ka ga an turo maka manfo. A Najeriya ne za ka yi faɗa da matanka ka ga soja ya zo ya arresting ɗinka. Accident za ku yi a hanya ka ga soja ya zo. Za a ga police na tambayan ka particulars. Za ka ga police na tambayan ka driving license. Za ka ga VIO yana tambayan ka particulars. Zai ga VIO na tambayan ka driving license. Waye ya san aikin shi a Najeriya? Yanzu misali in aka ce wannan abin za a yi, za ka ga mutum ya karanta law, an ba shi minista na education. Za ka ga mutum ya karanta doctor, an ba shi attorney general of the federation. Za ka ga mutum ya karanta commerce, business, an kai shi ministry na agriculture, duk da dai suna da relating. Za a ga mutum an ɗora an ba shi lauya ne fa, amma yana teaching. Lauya yana aikin banki. Dan Allah, wannan confused society, ruɗaɗɗar ƙasa, ita ne za ta zaɓe maka mutane za su kare maka al'umma?
To ba ka ganin kamata ya yi ku zira ido ku ga irin tsare-tsaren sabbi da za a fito ƙarƙashin wannan ƙuduri na 'yan sandan jihohi, tunda yanzu sun ce gashi za a ƙirƙiri waɗannan dokoki, 'yan sandan jihohi za su san ina ne iyakarsu, 'yan sandan gwamnatin tarayya za su san ina ne iyakarsu? Ba kamata ya a ce kamar yadda ka faɗa a baya cewa ku bari ku ga kamun ludayinsu kafin ku zo ku bayyana cewa abin ba zai yi tunda ba zai yi ba, tunda a misalan da ka bayar cewa a EFCC sukan kama mutum kafin ma su bincike shi?
Ga Nasiru Yarbawa.
Na'am, to yanzu ku me yasa ba za ku tsaya ku ga an aiwatar da wannan abu, kun ga yadda ya kasance, kafin ku zo ku bayyana cewa wannan abin ba zai yiwu ba?
Wannan shirin ba zai ba mu dama mu ma ba dogayen bayani akan wannan kisa-kisan ba. Amma bari in gutsura ma kaɗan. Dokan ƙasa ta ce yau in aka kai ni ƙara kotu, in ban yarda da kai da alƙali ba, ina da dama in petition ɗinka a canza min alƙali. An yi haka, Sowore baya son alƙalin nan, aka yi bundling ɗin shi aka kai shi prison. Ya yi petition akan alƙalin shi ne. Wa'innan mutanen ne za su tantance maka ruwa da tsakuwa. Me ake cewa tsakuwa da gyaɗa da me ake ce mai?
Da aya.
Da aya. Yaushe ba ƙaho zai ɗauki masu ido su ya tuka su mota, kuma kuna cikin motan kuna saboda shugabanninmu makafai ne, inda sun kare haƙƙinmu kuma mun yarda da su, kuma muna ganin lallai abin nan dan mu suke yi, wallahi ba za ka ji surutun kowa ba.
Yanzu kana nufin ka ce zauren majalisar dattawa da zauren majalisar wakilai da suke wakiltar al'ummomi a jihohinsu, kana tunanin cewa talakawan Najeriya sun cire yadda da kuma tsammani daga gare su baki ɗaya kenan?
Ni dai Babawa Kano, wallahi tallahi ban yarda da kowane sanata ba, ban yarda da kowane ɗan majalisa ba. Asali ma ban ga wanda zai bi ni sallah a cikin su in tsaya bayan ba, dan haƙƙina da yawa na bayan su. Wanda me ya amfanin ka bi liman bashi kuma ka bi shi sallah, kuma ka san yana da daman da zai biya ka?
To amma ai a shirye-shiryenmu da suka gabata akwai wasu daga cikin waɗannan 'yan majalisun wakilai da na dattawa da kuke
Ba a sauraron su, ba su Ndume ba. Ba a sauraron su, ba su ma isa su, in sun matsa ma koran su za a yi. Adam Oshiomhole da ake cewa kwamara ne, kwanaki ba threat aka mai ba. Mutum ne ya fito gaba ya gaya maku ku 'ya'yanku su ne suke aiki majalisa. Maimakon ku fito ku kare mutuncinku, kun zo kuna mai magana cewa saboda in ba lauje a cikin naɗi ba, ya za a zo wanda yake maku faɗa kuma kuna zargin shi da yana tona maku asiri? Irin wai innan ne shugabanni da muke kallon cewa za su cire mana menene kitse a wuta, kuma su ne za su kare mu a jihar mu. Gwamnonin da ake ba wa innan damar su je su yi majorities duk ranar Monday, wannan abin sai dai addu'a.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Zauren Wakilci kenan Yake zuwa muku kai tsaye daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da Babawo Kano, wanda kuma za mu iya cewa saboda yanayi na lokaci a nan ne za mu dakata a cikin shirin. Kuma kun ji irin fashin baki da ƙarin haske da ya yi kan manufar ƙirƙirar 'yan sandan jihohi da majalisar dattawa da ta wakilai suka amince da shi, wanda yanzu haka ake dakon aika wannan ƙuduri zuwa jihohi 36 na ƙasar nan domin a kaɗa ƙuri'a na wato 2 bisa 3 domin a samu amincewar wato 'yan majalisun jihohi a jihohi 36 na nan Najeriya ko kuma na tarayyar Najeriya. To masu kallo da sauraron mu, duka-duka nan ne za mu dakata a cikin shirin yanzu. A madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu Babawo Kano, sai kuma editan da ya tace shirin Umar Muhammad. Ibrahim Makama ne ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.